Gwandu ka maimaita.
Haka a Kebbi ana maganar daga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Babu shakka, randa ko an shanye ruwa ana raga gubba. Tabbas ta tabbatar ma gwamnatin mutanen kirki. Gidauniyar jin kai, tausayi, tallafi, haɗi da fitar da mu cikin halin kikikaka kiɗan mai toho, wato gidauniyar Haji Gurza Humanitarian Network. Tuni gidauniyar ta ɗauki nauyin bada motoci sabbi ga ƙungiyar mutane masu buƙata ta musamman a jihar Kebbi, har ma da gidauniyar jin kan talakawa ta Nasara Foundation, wadda uwar gidan gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris ke jagoranta, da kuma gidauniyar Nanas Foundation ta matar gwamna Hajiya Nafisa Nasir Idris. Babban bako na musamman, gwamnan jihar Kebbi Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Babban bako mai kaddamarwa, tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura. Mai masaukin baki, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi Honorable Muhammad Dahiru Yaya Ambursa. Manya-manyan baki sun haɗa da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu Honorable Atiku Ahmad Mandiya, Honorable Aliyu Sani Gulma, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, Honorable Zayanu Shehu Bunza, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, da kuma Honorable Yahaya Bala Kuka, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Za dai a gudanar da wannan muhimmin taro a ranar Juma'a 24 ga watan Janairu shekarar 2025. Wuri a harabar babban ofishin hukumar ma'aikatar mutane masu buƙata ta musamman da ke hannun riga da makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru da ke birnin Kebbi. Lokaci ƙarfe 4 na maraice. A zo lafiya.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Dibiti ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga kan na mai fatin mu da yatsa.